Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa khillani, amma ba'd. Muna jaddada godiya zuwa ga Allah jalla wala wanda ya sake hada mu a cikin wannan sangaya tare da dalibai masu nimbin albarka. Sannan ina sallama, ina salati a bisa ga fiye halittu baki daya, manzo sallama da alayensa baki daya. Wancan halaka, halaka ta 10, mun yi karatu inda muka dauko zance akan al'amuran hajji har muka iya muka kulle kitabul hajj. To yau kuma ga mun shigo a cikin bab al'umra. Ina ji wannan halaka ita ce halka ta 11. Malam na cewa idan an ce al'umra lugatan, ai a yaren Larabanci ana nufin a ziyara, mutum ya kai ziyara, ya je ga wani wuri ko ya kai wani ziyara ko ya kai wata jiha ziyara. Wa amma istilahan, a shar'ance, idan mun ce al'umra muna nufi at-ta'abbudi lillahi subhanahu wataala, shine a yi wa Allah bauta, bi ziyarati baitul haram, da ziyaran gidan Allah mai sarki a Makka kenan. Sannan ce ala wajihin makhsus, akan yanayi zababba ke babba, tanka akan ayyuka da aka dora wannan mai umara zai aikata su. Malai ce babu shakka yin umara tana da falala sosai. Malai ce umara tana cikin ibadu da ake yi don neman kusanci zuwa ga Allah jalla wala, kuma yawan umara kuma yana samun masiri da ɗaukaka gun Allah jalla wala. Malai ce an samu hadisi ga Annabi sallallahu alaihi yana ce da sahabansa, wai tabi'u bainal hajj wal umra, ku dinga bibi ko tsakanin hajji da umra, kuna yawan hajji da umra in dama ta samu. Shi ce fa innahuma yunfiyan al faqra, wa lalle hajji da umra wai suna tunkude su debe talauci, sannan kuma suna kankaran zunubai baki daya. Wai kama yanfi al kaid al khabas al hadid, wai kamar yanda karfe da ake fidda, ake kama karfe a cidde ta daga cikin wuta, take iya rike wannan karfe nan ta kakkabe dauda da kura da ababa da ke tare da wannan karfen nan. Tankan haka idan mutum ya umra ko ya hajji zai fito kamar yadda uwarsa ta sake aihuwansa baki daya. Mashru'iyyatiha, shin umra shari'a ce a cikin musulunci ko shari'a ne ta musulunci? Shin akwai ayoyi da suka tabbatar haka da hadisai suka tabbatar cewa musulmi zai yi umra? Sai malam ya ce lalle umra shari'a ce a musulunci. Sannan ya ce da fadin Allah jalla wala, wa atimmul hajja wal umrata lillah, wai ku cike hajjin ku da umran ku saboda Allah jalla wala, ba saboda wani ya yaba muku ba ko a'a don ku burge wani ba. Shi ce daga cikin sunna ko daga hadisai kuma da al'adun Nabi sallam kuma ya ce an samu hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa al'umratu ila al'umra mukaffiratun lima bainahuma. Wai idan mutum ya umra zuwa ya sake maimaita wasu umran, idan ya aikata wasu laifuffuka tsakanin wannan umra guda biyun nan, za kankare masa zunubansa baki daya. Duk lokacin da kai umra ka sake jaddada umra, tsakanin wannan umra guda biyun nan in akwai laifuffuka da ka afka ciki, da kankare maka wannan laifuffukan baki daya. Wannan hadisi Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umra sau hudu a rayuwarsa. Daga cikin umararsa wanda ya kai suna Hudaybiya da Qada, sannan la Ja'rana, sannan kuma umra da yi tare da hajji na bankwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. So hudu Annabi sallallahu ya yi umra a rayuwarsa, amma hajji Annabi so dai ya yi hajji a rayuwarsa. Malai ce wannan maluma duka sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu ya yi umra so hudu, sannan ya yi hajji kuma so dai a rayuwarsa. Malai ce na hukuncin yin umra, ya ce umra tana wajaba akan kowane mutum musulmi so dai a rayuwarsa. Idan ka kara biyu, uku, hudu, biyar zuwa sama duka, sai mu ce na filfili ne ka yi. Sannan ya ce wani lokaci umra take somawa? Malai ya ce umra ana yin ta kowane lokaci, ba shi cikin azumi kawai ba. Kowane lokaci ka samu dama za ka yi zuwa Makka ka yi umra. Yanda yanzu nan kusan shekaru 2 kenan hukumar Saudiya ta bude hanya, mutane na zuwa umra a duk lokacin da sun ga dama. Alhalin da shekarun baya ana zuwa umra cikin watan Ramadana kawai ne, amma yanzu an bude kofa, kowane lokaci ana iya zuwa umra matukar mutum yana da lokaci. Annabi sallam ya fada ma Ummi Sinan, Allah ya kare yadda da ita, cewa idza jaa Ramadan fa'tamiri, wa idan wata Ramadan ya gabato ki umra.
Wani yana nuna mana falalan hajji umra kuma a cikin watan Ramadan. Fa inna umratan fihi tu'dal hajja, wa idan mutum yayi aikin umra a cikin watan Ramadana tana matsayin wanda ya aikin hajji ne. Haka da kuma hadisi ya tabbatar cewa duk wanda ya yi umra tare da Annabi sallam kwatankwacin ladansa kamar kwatankwacin wanda ya hajji ne. So sahabai da suka yi umra tare da Annabi sallam sun ci wannan gajiya, sun samu wannan albarka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan babu shakka umra kuma tana da rukunai da ya kamata a cika wannan sharuɗan nan tukunnan umra ta zama karbabba. Na farko ɗaukan ihrami, ɗaukan niyya kenan, saboda faɗin Musa sallam innamal a'malu binniyat. Mutum zai ɗau niyya ya ce labbaik Allahumma umra aw labbaik umra, zai ɗau niyyar yin umra. Sannan na biyu kuma baya ɗau niyya kuma daga mikatin nan zai ciru zuwa ga Makka, ya zo dab da Kaba, ya zo ya yi zagaye guda bakwai a cikin Kaba wanda ake ma suna cewa at-tawafi. Allah jalla wa ala ce mai cikin littafinsa mai girma wal yattawafu bil baitil atiq, wai su yi tawafi da wannan gida mai salki mai mutunci gaske. Sana na uku daga cikin gabobi da sharuɗa da gimshikai na umra shine sa'ayi. Allah jalla wa ala ce muna inna safa wal marwata min sha'airillah. Walalle sa'ayi da zagaye da ake safanin Safa da Marwan nan yana cikin dokokin Allah na aikin umra da hajji baki ɗaya. So shi Annabi sallam yayi Safa yayi Marwa. So shi wannan su ne sharuɗan yin aikin umra. Sannan babu shakka tun da akwai rukunai da sharuɗa akwai kuma wajibai. Malai ce daga cikin wajibai abin da ake son mahajjaci ko kuma mai umra ya yi shine ya ɗau ihrami, ya ɗau niyya daga mikati inda aka iyakace masa. Wanda ya sauka a Madina akwai mikati daga Abiyar Ali Zulhulaifa. Wanda ya sauka a Jidda kuma gabanin saukansa kuma za a yi shela ya ɗau niyya tun yana cikin jirgi gabanin saukansa a Jidda tukunnan ya ciru zuwa Makka baki ɗaya. Malai ce sa'annan wannan mawakitin nan ko wannan bigire da ake ɗaukar niyyar nan, duk inda ka biyo in dai ka bi wannan hanyar nan kai ma hukuncin wannan mutane wannan karkara ya kama ka kenan. Sannan malai ce wa idan mutum zai yi niyya zai iya hurici ya ce labbaik Allahumma umra, Allah na karɓa maka da yin umra, Allah na karɓa maka da yin umra, wa zai iya faɗan haka. Sannan bayan ya ciri ko yana hanya yana zuwa Makka zai iya yana talbiya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, har ya zuwa ga lokacin da zai zo kai Kaba ya soma tawafi sai ya bar wannan talbiyan nan. Sannan daga cikin wajibai ko da ake son mahajjaci ya yi shine bayan ya gama tawafi da sa'ayinsa ya je ya yi aski. Zai aske gashin duka, zai iya kuma yi susuwe idan tattaba sama saman gashin baki ɗaya, amma ga ya mace ita za ta hada gashin ne ta yanke ta sama da kadan, wani abu dai kwatankwacin saman wannan yasa za a yanke ga ya mace. Malai ce to ga matsala wajen saduwa da iyali, mutum yana ɗauke da niyya ko kuwa yana halin umra. Malai ce bai dace ba ga wanda ya ɗau niyya ko ya ɗau damaran sai da aikin umra ya sadu da iyali. Malai ce bai dace ba, wannan yana bata aikin hajjin mai shi matuƙar mai shi bai gama manya-manyan rukunin hajjin ba kamar tawafi da sa'ayi. Amma in dai ya gama tawafi da sa'ayi sauran la'alla ya aski ya tube harami sai ya sadu da iyali. Malai ce lokacin umran tana nan amma yanka za ta kama shi. Wannan shine abin da malumma duka baki ɗaya suka tabbatar kuma suka yarda da haka. Da wannan za mu zo da ƙarshen wannan darasi na umra. Allah muke fata ya muna katari kuma ya muna gamo katari ya sa mun dace. Daga nan kuma za mu shiga babi na al'udhiya, babi na yanka ko kuwa layya. Malai ce al'udhiya, wai me ake nufi da abin layya ko kuwa udhiya? Malai ce ma yudhbahu taqarruban ila Allah min al-ibli aw al-baqari aw al-ghanami yawm al-eid. Wa idan mun ce layya ko kuwa yanka, muna nufin dabbobi da ake yanke su ko ake kashin su na daga raƙuma da shanaye da awaki da tumaki da sauransu baki ɗaya ranar Idi, tanka rana na 10 kenan a watan nan na Zulhijja, rana da alhazai za su ciro daga Muzdalifa zuwa wajen jifa kenan. Malai ce an yi ma wannan abin yankan suna udhiya don mai sa? Don wannan abin nan za a ba da ita ne sabida yin aikin Idi.
Wai so shi aka yi ma wannan abin suna ce udhiya, ai abin yanka, abin bayarwa, abin sadaukarwa. Ina hukuncin yin layya? Mala ya ce sunna ce kwakwara tabbatacciyar ga Annabi sallallahu mu'akkada. Wai sanan jamhurin malumma na musulunci baki da sun tabbatar cewa sunna ne na Annabi sallallahu, inda Allah jalla wala ke cewa fasalli li rabbika wanhar, wai kai sallah saboda Ubangiji sannan kai yanka. Tanka wannan rana na 10 nan za mu je idi, fasalli mu yi sallah, sannan wanhar mu yi yanka, mu mazauna a gida kenan. An samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa Annabi sallallahu ya kasance dhaha bi kabshaini, wai yayi udhiyansa, yayi layyansa da karanni guda biyu, amlahaini, masu cike da nama, sannan akarani masu kaho guda biyu. Sai ce zabahuma biyadihi, wa ya yanke su da hannayensa masu daraja. Sannan fasamma, sannan ya kiri sunan Allah, bismillah, Allahu akbar wa kabbar. Sannan ya ce wai sa tafin kafansa ya danne wuyansu tukunnan ya yanke wannan dabba don kada ta yi motsi da yawa. Sannan mala ya ce an samu wasu sahabai ire-iren su Abubakar wa Umar da sauran wayansu manyan sahabai, Allah ya kare yadda da su, wai ba su yi layya ba don gudun cewa mutane su ga cewa layyan nan wajiba ce ko farilla ce, so shi ba su cika layya ba har suka bar duniya. Amma wayansu sahaban sun yi, kuma bayan su an yi layya, don kada mutane su doki cewa wannan layyan nan wajiba ce, so shi suka raga su ba su yi layya ba. Al-Imam Ahmad yana cewa lalle yanka ko layya da ake yi nan tana da falala sosai akan sadakoki baki daya, kuma dace da kiman dabban da ka bada. Wanda ya yanka la'alla taguwa zai fi wanda ya yanka saniya ko sa lada, wanda kuma yanka sa kuma zai fi wanda ya yanka rago. Wai dace da ladanka, dace da irin abin da ka bada na abin yanka, shi zai nuna irin sakayya da Allah jalla wala zai maka kaima. Malam ya ce wa idan kwanuka na 10 na karshe na watan Zulhijja ya shigo, to akwai bukatan duk wanda ke da niyyan ya yi layya kada ya yi aski, kada ya yanke kubbansa ko akaifunsa baki daya har ya zuwa ga ranar idi. Idan ya yanka abin layyansa tukun ya halalta masa zai iya yanke su. Wannan kuma an samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa idan dayanku ya ga watan nan na Zulhijja, tanka ya ga jinjirin watan Zulhijja kenan, an shiga Zulhijja kenan, wa arada ahadukum an yadhahi, kuma yana da nufin cewa zai layya, sai ce falyumsik an sha'rihi wa azfari, wai zai kame daga barin yanke gashinsa sannan kuma da ake funsa baki daya. Wannan shine abin da ya inganta, kuma wannan shine abin da mafi yawancin malumma addini suke kai, duk da wasu na wasu zantutuka da kafa wasu hujjoji, wasu hadisai cewa na sallam bai kasance na yin haka ba. Kasance wani bai sani ba baya kore dalilin wanda shi aka bashi labari ko aka sa shi yayi. Na'am. Malai ce sa'an wajen yanka kuma rago ko tunkiya tana wadatar da mutum daya, zai iya shi da iyalansa su yi niyya, yayi niyya, lada ya kai gare shi sannan da iyalansa, mutum da ya kawai abin layya da ya iya ya zama abin layya mutum daya. Sannan kuma sa zai iya saya madadin mutane guda bakwai, za su yi su hada kuɗi ko a'a za ka hada da dan uwayenka, a duka su za su share ka, ba za su yi layya ba tunda sun yi tarayya da kai a cikin yankan sa. Haka no kuma rakumi ko rakuma kuma za a yi tarayya mutane guda bakwai, amma da rago da akuya duka suna siya madadin mutum dai ne kawai zai iya amfani da su. Malai ce an samu hadisi daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa wai na harna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyya badnatan an sab'a, wai mun yanke mun yi layya a shekarar nan na Hudaybiyya tare da sallam mutane bakwai muka yi taruwa akan rakuma ko rakumi daya. Sai ce wal bakaratu an sab'a, sannan mutane bakwai kuma sun hade akan sa ko saniya kuma daya. Dan ka an kafa mana dalili da hujjoji da hadisai kenan. Sai ce zai yi a hada a yi tare, zai yi kuma wani ya sai kuma ya bar a yi tarayya da shi. Kana da iyaye, idan ka sai sa za ka yi hada su a cikin ladan wannan layya da za ka yi. Kuma zai yi kai kawai ka yanka rakumi ko rakuma, ko ka yanka sa ko saniya kai kawai a halin kadaicinka, babu matsala a ciki. Malai ce lalle tunda ibada ce akwai sharuɗa da za mu yi amfani da su don mu kula da wannan ibada da Allah jalla wala ya shar'anta muna yin ta.
Malai ce zama abin yankan kan nan daga cikin awaki, dangin dabbobi guda huɗu da addini ya shar'anta muna. Malai ce na farko ya zama abin yankan ma rakumi ko rakuma, ko sa ko saniya, ko kuwa rago ko wani haka, ko akuya, za a yi amfani da su. Allah jalla yana cewa cikin littafinsa mai girma: "Wa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Tankan bahimatil an'am, awaki, su ake layya da su. Sannan Malam ya ce ba yanka dabba cikin wanga dabbobi da muka kididdige su sai dai musinna. Me ake nufi da musinna na rakuma ko rakumi? Wanda shekarunsa ya haura zuwa shekaru 5, ko da sauran wata dai ya samu shekaru 5, in bai samu ba bai kai layya ba. Haka nan ko sa ko saniya, ko da shekarunta 4 da watanni 11, to ba ta kai layya ba, sai dai ta samu shekaru 5 daidai ko fin haka zuwa sama, babu matsala. Sannan ga rago kuma ana son shi ma ya samu watanni 6, sannan akuya kuma ya zamo ta cike shekara 1. Sannan babu shakka akwai wasu aibobi da ba a son a gansu tare da dabban layya ko abin layya. Duk lokacin da mutum ya samu cewa abin layyansa ko kuwa dabbansa na ɗauke da wannan aibobi, to akwai bukatan ya sauya ko kuwa ya nemi dabba da ya fi dacewa ya layya da su. Na farko, Malam ya ce makauniyar dabba ko mai gararan ido, wanda idan tana kallon gaba sai ka ga cewa tana kallon ta hagu ne, ko in tana kallon ta dama ka ji cewa tana kallon hagu ne. Don me? Don tana da matsalar ido. Malam ya ce inda yana bayyana kowa na ya gani cewa wannan dabban kallon ta baya da kyau, Malam ya ce bai dace mutum ya layya da wannan dabba ba. Sannan al'ajfa, ramamman dabba da ta bushe ana ganin alaman kasusuwanta duka a jikinta. Malam ya ce bai dace a yi layya da wannan dabba ba. Sannan al'arja bayyin arjuha, wai sa'an nan gurguwan dabba wanda idan tana tafiya tana faɗuwa akan dabban ko kafafuwan, ko yana faɗuwa akan wannan kafafuwan, wanda ya bayyana idan dabban na tafiya ana ganin cewa wannan gurguwan dabba ne, Malam ya ce bai dace ba. Sannan dabba da baya da lafiya, mara lafiya, Malam ya ce bai dace ba. Ana ganowa da ganin yawan gudawanta, da yawan zuba, da yawan majina, da wasu ababa dai da ke bayyana a jikinta, gashinta suna fifta, ga garji-garji a jikinta, gashi dai ta gaji, siffanta ma ya sake baki ɗaya. Malam ya ce wannan dabba kuma ba a layya da ita. Sannan Malam ya ce kuma da dabba da aka gunsire masa kahonsa, shi ma ba layya da shi, shi dai Allahumma in ya zama wani abu ne na dan kadan aka gunsire, zai yiwu a yi layya da wannan dabban nan, amma dai ya bayyana ana ganin cewa wannan dabba ga shi nan da babban illa haka, bai dace a yi layya da wannan dabba ba. Sannan daga cikin dangin aibobi kuma da ba a son a yi layya da su, ko a'a, zai yiwu a yi layya da su amma an ki, idan mutum zai samu wanda baya da wannan aibin nan, zai iya ya ajiye wannan dabban ya samu wanda baya tare da wanga aibobi da za mu kididdige sun ga. Na farko Malam ya ce al'adba, wanda aka yanke kunnuwanta, ma rabi ko an yanke wani abu ciki wanda ana gani, bai dace a yi layya da shi ba. Zai yiwu a yi layya, amma in an samu wanda ya fi ta, an ki a yi layya da su, amma idan ka yi layya da su babu matsala. Sannan Malam ya ce al-muqabila, wai wanda kuma idan kana huskantanta kana ganin cewa an sage ko an yanke wani abu a cikin kunnuwanta. Sannan almudabira, wanda idan kana bayanta kana ganin alaman cewa an debe ko an sage ko an yanke wani abu cikin kunnuwanta. Malam ya ce alsharqa, wanda kuma aka sage aka rarrabe kunnuwanta, aka sa abu aka rarrabe, ka ga dai kunnuwan dai gashi nan ya zama wani abu dai haka. Malam ya ce wannan kuma ba so mutum ya layya da shi, amma ya layya da shi kuma za a karɓa, amma ba so mutum ya haka. Malam ya ce almusta'sila, wai ita kuma wanda aka yanke kahonta ko bata da ƙaho, Malam ya ce ba a so, ko kahon ya karye ko a haka aka same ta, Malam ya ce ba a so. Sannan Malam ya ce kuma da dabba wanda ga idanuwan kana gani amma ba ta gani, idanuwan suna nan amma an ɗauke maganinta baki ɗaya, makauniyar dabba kenan. Malam ya ce In dai ba ta samu makaucin ba ne, in dai dama haka take, za a yi amfani da ita wajen layya, amma ba a so idan mutum ya samu dabba da tafi, zai iya amfani da wannan dabban ne ya bar wannan makauniyan dabban nan baki ɗaya. Sani Malam ya ce dabba mai gutsararren bundi, an yanke bundin, bai dace a yi layya da shi ba, amma wani abu dan kadan ya fita a ciki zai yiwu a yi layya da wannan dabban. Sannan ko ya zamo dama dabba da haka aka haifo ta, ba bundin koko wani dan guntu bundi ne da ita, tunda da haka aka haifo ta babu matsala, mutum zai iya ya yi layya da wannan dabba. Sannan Malam ya ce dabba kuma namiji da aka fidda mazakuntansa aka debe su don ya kara kiba ko ya kara tara nama, wannan kuma ba a layya da shi don an debe wani abu a cikin gabobin jikinsa wanda ba cikakken dabba ba ne. Sannan Malam ya ce dabba kuma da akoransa sun ka fifta, ba layya da wannan dabba, amma ka yi shi za a karɓa, amma ba son ka yi layya da shi. Sai dai Allahumma in dai dama dabban tun halittanta haka ne ba akoran nan, lokacin wannan kuma ya wadatar, zai yiwu a yi layya da wannan dabban. Malam ya ce akwai da kuma sharuɗɗa wajen yankan kuma. Ana buƙatar idan dayanku zai yanka ya tabbatar cewa dabban ta fuskanci alkibla, kuma ya yanki ta wuyanta, kuma ya samu wannan jijiyoyi guda biyu da ke wanga bambare da makogoron baki ɗaya. Sannan ya zama kuma mutum na da abin yanka, wuka mai ci, wanda idan ya gagara zai sauka sau ɗaya dabba ta huce ba da ya wahal da wannan dabban ba. Malam ya ce idan mutum zai yanka ya tabbatar cewa wanga jijiyoyi guda biyu da ke bangarori guda biyu a wanda makogoro ke tsakanin su nan, wai ya tabbatar cewa ya yanke su baki ɗaya. Sannan zai kira sunan Allah ya ce bismillah, sannan ya yanke wannan dabba. Ba a cin abin da ba kira sunan Allah a kai ba. Abin tambaya, wani lokaci ake yanka? Malam ya ce wai yanka na somawa lokacin da aka je sallar idi, aka idar da sallar idi aka gama. Liman ma yakan yanka wajen bigiren idin nan, sai ya halalta mutane su ma su yanka. Kuma wannan idi, wannan lokaci yana somawa tun daga hudowar rana. So shi ake ce da wannan sallar nan da wannan yankan nan udhiya. Don me yasa? Don ana yanke wannan dabban lokacin duha, lokacin hantsi, lokacin walha kenan ake yanke wannan dabbobin. So shi aka samu udhiya, dabbobin da ake yanka su a wannan lokaci a safiyan nan a lokacin walha. Malam ya ce za a ci ga wannan yanke-yanke ga wanda ya samu dama har ya zuwa ga kwanuka guda uku na ayyamu tashrikin nan, rana na 13 na watan Zulhijjin nan da faduwar rana layya ta kare kenan. Sannan cikin wannan kwanuka kuma ana so ga mutane duk lokacin da kai sallah duka za ka yi kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kowace sallah kai za ka yi wannan kabarbari. Sannan kuma ana so daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya yanka dabba zai iya cin naman dabban wani ya ba da kyauta ga dangi da makusanta da abokani na arziki da talakawa da masu buƙata, duka za a iya ba su. Allah jalla wa ala ce mana cikin littafin sa mai girma, fakulu minha, wai kuma ku ci daga abin layyanku nan, wa at'imul ba'is al faqir, sannan ku za ku ciyar da talakawa mabukata su ma su samu wannan nama. Sannan mutum zai iya yanka abin layyansa ya gyara abinsa. In mutum ba zai iya ba, ya yi ƙoƙari ya samo wanda zai masa, kuma idan mai shi ya zo ya ba shi ladan aikinsa ba da ya ba shi nama ba. Ba ba da nama a madadin ladan aiki. Allah ka tarshe mu, Allah biya muna bukatu baki ɗaya. Da wannan za mu zo da ƙarshen wannan shirin baki ɗaya. Allah ya sake sada mu da alkhairi. Hadha wa billahi ta'ala tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.